Allah bai ya son bayyanawa da su'i da mugunta min alƙawli ta magana ga kowa. Yace magana mai baki duhu hukuma yake alaihi kai. Illa man zulima, sai wanda aka zalunta, fala yukazu bil jahr bihi. Wannan ba a mashi azaba dan ya bayyana da ita. Bi an ya kabira an zulmu zalimi, ya ba da labarin zalunci wanda ya zalunta shi, wa da hu alaihi, ya mashi addu'a. Wa kana Allahu sami'an, Allah ya kasance mai ji, alima mai alima masani bima yaf'alu, da abin da ake aikata.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah ya ce in tubudu khairan, an kun bayyana alheri daga cikin ayyuka, aw tukhfuhu, ko kun koye. Allah ya ce aw ta'fu an su'in, ko kun yi rangwame ga muguntar da aka muku kuka kau da kai. Fa inna Allah kana afuwan, Allah ya zama to mai rangwame, yana son rangwame, kadira mai girma.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce innal ladzina yakfuruna billahi, lalle wanda suke kafirci da Allah, wa rusulihi, da manzanni, wa yuriduna, suna nihi, an yufarriqu, su raba, baina lahi, tsakankanin maganar Allah, wa rusulihi, da manzanni, bi an yu'minu bihi dunahum, wai su yi imani da maganar Allah ba sa imani da maganar ma'aika. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din, kuma sai su ce mun ba da gaskiya da wasu daga cikin manzanni, wa nakfuru bi ba'din, mun kafurta da wasu. Wa yuriduna, suna nihi, an yattakhidhu, su riƙe, sabila, hanya, baina zalika, tsakanin kafirci da imani, dariqan yazhabuna ilayhi.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce ulaika, masu wannan siffa, humul kafiruna haqqan. Allah ya ce su ne kafirai na gaskiya. Wa atarna lil kafirin, man tana da wa kafirai azaban muhina, azaba ma abuci duda.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wallazina amanu billahi, wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa rusulihi, suka ba da gaskiya da manzanni duka, ba su karyata ba kowa. Wa lam yufarriqu baina ahadin, ba su raba ba tsakanin wani ɗaya, minhum, daga cikin annabawa. Ulaika, wannan, sawfa nutihim, a sannu za mu ba su, ujurahum, ladakun su. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya zama to mai gafara ga mafiya rahiman ne.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Na'am.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Na'am.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, annabi, malaman Yahudu na tambaya, an tunazzala alaihim kitaban, wai ka sauko musu littafi, minas sama'i, daga sama, jumlatan, baki ɗaya, kama unzila ala Musa, yadda aka sauko wa Musa, dan ta'annuti. Fa in istakbarta zalika, Allah ya ce in har ka ga girman haka, faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun wa Musa, uwayensu sun wa Musa tambaya mafi girma daga wannan da muni. Fakanu, suka ce mishi arina Allah jaharata, nuna mana Allah a hili mu gaishe. Fa aka zo kuma sa'ika, sai tsawa ta mala'ika ta kama su da hukuma, bi zulmihim, da zaluncin su. Kamar ta kazo da ijila, sai suka riƙe maraki abin bauta, min ba'da ma ja'atuhumul bayyinat, bayan mu'jizoji sun zo musu bisa tabbatar wahadaniya. Fa afauna an zalik, Allah ya ce muka musu rangwame daga wannan. Wa atayna Musa sultana, muka bai Musa hujja, mubina, wadda take mabayyana.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum tura, mun ɗauka dutse sama da banu Isra'ila, bi mithaqihim, da rikon alkawarin su dan su aiki da maganar Allah. Wa qulna lahum, muka ce musu, wa huwa muzillun alaihim, dutsen ya musu inuwa, udkhulul baba, ku shiga ƙofar alƙarya, sujadan, kun duka dukawa ta girmama Allah. Wa qulna lahum, muka ce musu, la ta'adu, kar ku ƙetare iyaka, fi sabti, ga kamin kifi wanda aka hana a cikin birnin Aila. Wa akhadna minhum, mun riƙa daga su, mithaqan, alƙawari, galiza, mai kauri, ala zalika, bisa wannan, fanakaruhu, sai suka warware alƙawarin.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق
Fa bima nakarihim, da abin da suka warware misaqahum alƙawalin su, wa kufurihim bi ayatin lahi, da kafircin da Yahudawa suke wa ayoyin Allah, wa qatalihim al-anbiya, da kashewar annabawa da suke bi gare haƙƙin ba da gaskiya ba, wa qaulihim, da wadan suke cewa annabi qulubuna gulfun, zuciyar mu ruhuwa ce, fala ta ima ta qulu, ba ta kiyayewa me kake faɗi kalamaka zancanka. Allah ya ce bal a'a, taba Allahu alaiha, Allah ya rihi bisa zuciyarsu bi kufrihim da kafirci, fala ta iwa azan, ba ta kiyaye gargaɗi. Fala yu'minuna, Yahudawa ba su ba da gaskiya da Allah illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin su, kamar Abdullahi ibn Salam.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Allah ya ce wa bi kufrihim, da kafircin su nabi da Annabi Isa, wa qawlihim ala Maryama, da waɗanda Yahudawa suka wa Maryama uwar Isa buhtanan ƙarya azima mai girma, ai sura Muhammad da na lokacin da suka jehe ta da aikin banza.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Allah ya ce wa qawlihim, da waɗansu mustakhirin da Yahudawa suna alfahari suna cewa inna qatalna masiha Isa ibn Maryam rasulullah, mu mun kashe Isa dan Maryama ma'aikin Allah. Fi za'amihim ariya wasu bi majmu'i zalika azabnahum. Allah ya ce da dukkan wannan laifuka muka masa azaba. Qala ta'ala takziban lahum fi qatlihi. Allah yayi magana ƙarya suke ba a kashe Isa ba. Wa ma qataluhu, ba su kashe Isa ba, wa ma salabuhu, ba su soke shi ba. Walakin shubiha lahum, amma an kamanta musu al-maqtula wal masaluba, wanda aka kashe da wanda aka soke kamar Isa, wa huwa sahibuhum, abokin su ne yayi kama bi Isa. Alkallahu alaihi shuhahu, Allah ya jefa mashi kamar Isa, fa zannuhu iyahu, sai suka tsammaci Isa ne suka kashe dan uwansu. Wa innal ladzina katalafu fihi, Allah ya ce wanda suka raba cikin al'amarin Isa lafi shakkin minhu, suna daga cikin kokonto daga kashe Isa. Ai su qala ba'aluhum lamma ra'aw al-maqtula, lokacin da shashan su suka ce sun ga wanda aka kashe, suka ce alwajhu wajhu Isa, fuskar tashi ta yi kama da fuskar Isa, wal jasadu laysa bi jasadihi, amma jikin ba nashi ba ne, fa laysa bihi, ba shi ba ne. Wa qala akaruna bal huwa huwa, wasu kuma suka ce a'a shi shine. Malamin bai yi ba su da wannan magana mai ilimin daga sani an kashe shi illa tiba azan, sai biyar zato in Isa ne aka kashe to ina abokin su wanda ya kashe Isa din. Allah ya ce ma qataluhu yaqina, ba su kashe Isa ba su kankanta su da shakka, bal bari rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗauke Isa ya zuwa iko. Wa kana Allahu azizan, Allah ya zama to abocin buwa ya cikin mulki ya mai hukunci bi sun iko.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle na daga malaman Yahudu, illa la yu'minanna bihi, akwai wanda za su gaskata Isa qabla mautihi, gabanin mutuwar tashi, hina yu'ayinu mala'ikatal maut, lokacin da suka gani mala'ikun mutuwa a hili. Fala yanfa'uhu imanuhu, ba Yahudan da yayi imani da Isa a gurin mutuwa imanin shi bai ya amfani. Aw qawla mauti Isa, ko za su ba da gaskiya gabanin mutuwar Isa ne ma yanzu da qurbu sa'a, da saukar da Annabi Isa zai yi kusa da tashin kiyama, kama wa da bil hadis. Wa yawmal qiyamati, Allah ce ran tashin kiyama ya kuna alaihim shahida, Isa zai zama musu mai shaida da abin da suka aikata musu lokacin lamma bu bisa ilaihi, lokacin da aka aiko shi gurin.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Allah ya ce fa bi zulmin, da sababin zalunci, min allazina hadu, daga wanda sun zama Yahudawa, haramna alaihim, muka haramta musu ɗayyibati daɗaɗa uhillat lahum, wanda ta halitta gare su, ita ce ta wata shi maɗaukaki, haramna kullu zai zufurin, mun haramta mashi dukkan mai warce kamar jijimina kamar raƙumi. Wa bisaddihim, da ana wanda suke wa mutane an sabilillah, da hanyar addinin Allah, saddan kasira, toshewa mai yawa. Wa aka zai riba, da rikon da suke wa riba cikin kasuwa da mu'amala, wa qarnuhu anhu, alhali an hana cin riba cikin attaura. Wa akalihim amwalan nasi, da cin dukiya da suke su Yahudawa ta mutane bil batili, da rashawa cikin hukunci. Wa atadna lil kafirina, Mun tanada wa masu kafirci minhum daga su azaba alima, azaba ma abociyar rayuwa.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Allah ya ce wa atadna lil kafirin, mun tanada wa kafirai minhum daga su azaba alima, azaba ma abociyar rayuwa. Allah ya ce lakin rasikuna, amma matabbata fil ilmi cikin sani, minhum daga malaman su kaman Abdullahi bin Salam, wanda suka yi ilimi suka yi aiki da ilimin, wal mu'minuna da mu'minan mutanen Makka da mutanen Madina, yu'minuna bima unzila ilayka, gaskatawa suke da abin da aka sauko maka na Alqur'ani, wa ma unzila min qablik, da abin da aka sauko gabanin ka na littattafai, wal muqimina salata, da masu tsaye da sallah, wannan su ma sun yi imani da Alqur'ani, wal mutuna zakata, da masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi, da masu imani da tauhidi na Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Ulaika, masu wannan siffa, Allah ya ce sanu'tihim, a sannu za mu ba su ajaran lada azima mai girma, huwa jannatu, ita ce aljanna.
Allahu akbar. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce inna auhayna ilayka, mu muka yi maka wahayi annabi Muhammad. Allah ya ce kama auhayna ila Nuhin, yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu, farkon annabawan shari'a, wan nabiyina, da annabawa min ba'dihi, bayan Nuhu, wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi ga annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa jikan shi, wa Yaquba da Yaquba dan Ishaqa, wal asbati da jikokin, wa Isa da Ayyuba, wa Yunus da Haruna da Sulaimana. Allah ya ce wa ataina Dauda, mun bai annabi Dauda littafi wanda ake ce mishi Zabura. Wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce arsalna rusulan, mun aiko manzanni, qad qasasnahum alayka, haqiqan Allah ya ce mun baka labarin su min qabla, gabanin wannan, wa rusulan, wasu manzannin, lam naqasushum alayk, ba mu karanta maka labarin su ba. An yi ruwaya annahu ta'ala, shi Allah ba'atha 8000 nabiyyan, abin da ya auko annabi 8000, 4000 min bani Isra'ila, 4000 ɗiyan annabi Yaquba, wa 4000, 4000 min sa'irin nasi, sauran mutane. Qala hu shaykhu fi surati Ghafir. Wa kallama Allah Musa, Allah ya yi zance da annabi Musa bila wasita, ba wani tsakani, takalima, zantarwa. Allah ya ce rusulan, wasu manzanni, mubashirin, masu ban albashir da baikon lada ga wanda ya yi imani, wa munzirina, masu gargaɗi da hukuma ga wanda ya kafurta. Allah ya ce arsalnahum, mun aiko su, li'alla yakuna linnasi, dan kar ya zamanto ga mutane, alallahi, ga Allah, hujjatun, wata da magana to kalo da za a faɗi ba'da rusul, bayan aiko manzanni gare su. Fa yaqulu, balantana su ce rabbana, Ubangijinmu, laula, me ya hana, arsalta ilaina rasula, ka aiko mana manzo, fa nattabi ayataka, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, mu zamanto daga cikin mu'minai. Fa ba'athnahum, Allah ya ce mun aiko manzanni li qat'i uzrihim, dan yanke hamzarin kafirai. Wa kana Allahu, Allah ya kasance aziza, ma abocin buwaya cikin mulki, hakiman, mai hukunci bi ilmi gaibi.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Wa nuzila, an sauko aya lamma sa'alal yahudu an nubuwwatihi, lokacin da Yahudawa suka tambayi annabi wai kaka ya zama annabi, fa ankaruhu, suka yi gardamar annabci. Allah ya ce lakinna Allahu yashhadu, amma Allah yana shaidawa da kai annabi ne, bima anzala ilayka, da abin da ya sauko ma na Alqur'ani al-mu'jizi mai gagara. Anzalahu, Allah ya sauko Alqur'ani bi ilmihi, da sanin shi. Wal mala'ikatu yashhadu, mala'iku suna shaidawa laka, gare ka kai ma'aiki ne aidan hallau. Wa kafa billahi shahida, ya isa ga Allah mai shaida ala zalika, bisa wannan.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafurta, billahi, da Allah, wasaddu, sun hana mutane, an sabilillahi, ga da addinin Allah, sun rihe sifar annabi, su ne Yahudu. Allah ya ce qad dallu, haƙiƙa sun bace, dalalan, bata, ba'ida, mai nisa, an haƙi, daga gaskiya.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Allah ya ce Innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafurta, billahi da Allah, wa zalamu, suka zalunci annabin Allah da riƙe siffar annabin, lam yakunillahu, Allah bai kasance ba, liyaghfira lahum, da zai gafarta musu abin da suke yi na kuskure, wala liyahdiyahum dariqa, Allah bai shirye da su hanyar tsira, illa dariqa jahannama, sai hanyar wuta, khalidina, suna abin kaddara wa dawama, fiha, cikin ta, abadan, har abada. Wa kana, ya zama to, zalika, wannan, alallahi, ga Allah, yasira, abu ne mai sauƙi.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ko mutane, qad ja'akumur rasulu, a hakikan manzo ya zo muku, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce ya zo bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga ubangijin ku, fa aminu, ku ba da gaskiya, khairan lakum, alheri ne gare ku, mimma antum fihi, daga abin da kuke kai na shirka. Wa in takfuru, dan kun kafurta ba ku yarda ba Allah ɗaya ne, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle na ga Allah abin da ke sama da ƙasa, mulkan wa khalqan wa abida. Wala yadurruhu kufrukum, kafircin ku bai cutar addinin Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance alima, masani, hakima, mai hukunci.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ko malaman Injila Nasaro, Allah ya ce la tagalo, kar ku ƙetare iyaka, fi dinikum, cikin addinin ku, wala taqulu, kar da ku faɗa, Allah ga Allah, illa al-haq, sai faɗar gaskiya. Min tanzihihi, a tsarkake Allah, an shirki, daga abokin tarayya, wal waladi, Allah bai shiga. Innamal masihu Isa ibn Maryam, allalle Almasihu Isa dan Maryama ne, kuma rasulullah, ma'aikin Allah ne. Wa kalimatuhu, kalma ce ta Allah, alqaha, ya sanar da ita, ila Maryama, zuwa Maryama, wa ruhun, rai ne, minhu, daga kudura, urifa ilaihi ta'ala tashrifan lahu, an dangana wannan ga Allah dan ɗaukaka Isa ne. Wa laysa kama za'amtum, ba kamar yadda kuka riya ba, kuna cewa annahu ibnullah aw ilahun ma'ahu aw salisu salasa, li anna zaruhu murakkabun wal ilahu munazzahun an tarkib. Yace dan shi wannan rai an hauda shi ne daga jiki da nama da ci da sha da fitsari da tutu. Allah ba tsarkakakke ne daga haudawa daga wani abu. Wahdahu la sharika lahu, la ya'kulu wa la yashrabu wa la yanamu wa la yamutu. Allah ya ce billahi, ku ba da gaskiya da Allah ɗaya ne, wa rusulihi, ku ba da gaskiya da manzannin shi kamar Isa. Wala taqulu salasa, kar ku ƙara cewa Allah uku, Allah ɗaya ne. In tahu, ku hannu, khairan lakum, alheri ne gare ku daga abin da kuke kai na shirka. Allah lam yalid wa lam yulad, innama Allahu ilahun wahid. Shi dai Allah, Allah ɗaya ne, subhanahu, tsarkin zatin shi, an yakuna lahu walad, ba zai zama to ba iya da ɗa. Lahu, na ga Allah, ma fi samawati wa ma fi al-ardi, abin da ke samai da kasai, mulkan wa khalqan wa abida, wal mulkiya talafil bunuwa, wa kafa billahi wakila, ya isa ga Allah mai shaida, ala zalika, bisa wannan, annahu wahidun wahdahu la sharika lahu, lam yalid wa lam
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya ce lan yastankifa Masihu, Annabi Isa bayya girman kai, allazi za'amtum annahu ilahu, wanda kuke riyawar Allah ne dan ƙarya. Isa bayya girman kai an yakuna abdan lillah, da ya ka zaman to bawan Allah. Wannan mala'ikatul muqarrabuna, mala'iku masu kusaci ba su girman kai ga bautar Allah, la yastankifuna an yakunu abidan, ba sa girman kai su zaman to bayi. Wa hadha min ahsanil istidradi zukira lirraddi ala man za'ama anna al-aliha aw banatullah kama warada bihi. An zo dan maidawa ga wannan da suke cewa Isa dan Allah ko mala'iku banatullah. Allah yana ce mana wa man yastankif, wanda ya girman kai, an ibadatihi, daga bautar Allah, wa yastakbir, yana na ce masa girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a, a sannan Allah za ya tarar da su baki ɗaya a gare shi a lahira.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم
Gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai ji ba, wala khadara ala qalbi basharin qattu, abin da bai darsu ba a zuciyar mutum tun da ake. Wa amma allazina stankafu, amma wanda suka yi girman kai, wastakbaru, suka nanace bisa girman kai, an ibadatihi, daga barin bautar Allah, fa yu'azibuhum, Allah zai musu azaba, azaba alima, azaba mai radadi, ita ce azabar wuta. Wala yajiduna lahum, ba sa samu gare su, min dunillahi, ga wani Allah, waliyan, wani masoyi da zai ije musu azaba, wala nasira, ko mataimaki, yamna'uhum anhu, da zai hana su daga.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم أنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ko mutane, qad ja'akum burhanun, hakika hujja ta zo muku, min rabbikum, daga ubangijin ku, shine aiken Annabi Muhammad. Allah ya ce wa anzalna ilaykum nuran, mun sauko muku haske, mubina, mabayyani, shine Qur'ani.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Allah ya ce fa amman lazina amanu billahi, amma wanda suka ba da gaskiya da Allah, wa atasamu bihi, suka kiyaye da addinin Allah, suka yarda Allah ɗaya ne. Fa sayadkhuluhum, a sannan Allah zai shigar da su, fi rahmatin minhu, cikin jin kai daga shi, wa fadlin, da falala, wa yahdihim, ya shiryar da su, ilaihi, gare shi, siratan, tafarki, mustaqima, madaidaici.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Yawa. Allah ya ce yastaftunaka, annabi suna maka tambaya, fil kalala, ga gadan da ba uba kuma babu ɗa. Allah ya ce qulillahu yuftikum, sai Allah na ba ku fatawa, fil kalala, a wannan gadon da ba uba kuma ba ɗa. Ya ce inimru'un, in har mutum halaka ya mutu, laisa lahu waladun, ba shi da ɗa, wala walidun, ba shi ma'aihi, wala hu ukutun, iya da ƴar uwa ta uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwanta ya mutu, shi ko ɗan uwan ba shi da ɗa, falaha nisfu, a ba ta rabin dukiyar ɗan uwa, ma taraka, abin da ya bari, wa huwa al-akhu kazalika yarsuha, shi kuma ɗan uwa haka ya gaje dukiyarta duka in ta mutu, in lam yakun laha walad, in ya zamanto batta da ɗa batta da uba. Fa in kana laha waladun zakarun fala shay'a lahu, in ƴar uwarka ta mutu tana da ɗa namiji, kai ɗan uwanta baka da gado. Aw unsa, in ku ta bar ɗiya mace, falahu ma farala an nasibiha, sai a bashi abin da yayi saura daga rabon ɗiya mace, shine rabi, ɗan uwa shi ma ya ɗau rabi. Walau kanat al-ukhtu aw al-akhu min ummin, amma ɗan uwa ko ƴar uwa in suka zamanto uwa suka haɗa da mamaci, in ya zama guda ne, faruhu sudusu, a kasa dukiyar ƴar uwar shi ko ɗan uwan shi na wajen uwa shidda, a bashi ɗaya, kama taqaddama, yadda ya faru a wannan sura. Allah ya ce fa in kanat isnataini, in ƴan uwan sun zamanto guda biyu ne na uwa ɗaya uba ɗaya, fasa'ida, ko sun haya, li annaha nazalat fi Jabirin wa qad mata an akhawati, dukiya duka tasu, falil zakar, sai a bai namiji, misal hazzul unsayaini, gwargwadon rabon mata biyu. Yubayyinu Allahu lakum, Allah na bayyana muku shari'o'in addinin ku, an tadillu, kar ku bace. Wallahu bi kulli shay'in, Allah ga komai, alimun, masani.
سورة المائدة مدنية وهي 22 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, aufu, ku cika, bil uqudi, da alƙawulla wanda aka kulla tsakaninku da Allah, ko alƙawali da kuka kulla da mutane, Allah ya ce ku cika, ba a warware alƙawari. Wa uhillat lakum bahimatul an'am. Allah ya ce an halatta muku dabbobin yanka wanda shari'a ta halitta a ci, al-ibl, raƙumi, wal baqar, da shanu, wal ganam, da tumaki da awaki, akalan, a ci, ba'da zabahi, amma bayan an yanka da sunan Allah. Illa ma yutla alaikum, sai abin da ake karanta muku ya haramta cikin hurimat alaikum al-maitatu, Allah ya ce gairu muhillis saidi, amma kar ku zamanto masu farautar naman dawa, wa antum hurumun, in kun ɗau haramin aikin hajji ko umra. Inna Allah ya hukumu, Allah na hukunci ma yuridu, abin da yake so, min tahlili, daga halittawa, gairihi, da wani, la itrara alaihi, ba a ce yo dan mi Allah ya ce kal a ci kaza, yo naka ne? Eh, ba naka ba ne. Yawwa, annabi nashi ne ya ce kal a ci, kuma mu gani. Yawwa.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tuhillu sha'airallah, kar ku halitta alamomin bautar Allah, shine da farauta a cikin harami. Harami ba gurin wasa ba ne, farauta wasa ce, kuma keta haddi ne ga wani da ya zo gurin aminci gun ɗakin Allah. Allah ya ce wala shahrul haram, ya ce ko kuma watan alhurma shine kar ku halitta shi bil qitali, da yaƙi. Wala hadaya, kar ku taɓa hadaya, abin da aka ba da harami na dabbobi bi taro da lahu, kar ku taɓa, in menene za a kai gurin ɗakin Allah kar wanda ya taɓa. Wala qala'id, ko ma ratayen da aka wa raƙumi, in ma takalmi ko an rataye kaba ko wata yaɗiya da sauransu, Allah ya ce kar ku cire mishi. Allah ya ce wala amina baital haram, kadda ku halitta masu nufatar ɗakin Allah na harami, bi an tuqatiluhum, ku yaƙe su ko ku hana su je, kar ku yi haka. Yabtaguna fadlan, suna neman arziki, min rabbihim, daga ubangijinsu, bit tijara, da kasuwa, wa ridwanan, suna neman yarda daga Allah da nufatar wannan gun, bi za'amihim al-fasid, da ɓalluwa ya su wadda take mai ɓanna, haza mansukun bi ayati bara'a. Wa idza halaltum, Allah ya ce in kun sauke harami, fasɗadu, ku yi farauta ta naman dawa duk wanda kuke so, amma wala yajrimannakum shana'anu qawmin, kar ya tsorurta muku fushi da wasu mutane dan kuna gaba da su, an saddukum, dan sun hana ku, anil masjidil harami, ku zo masallacin harama, an ta'tadu, da za ku ƙetare iyaka ku haɗa su da yaƙi. Allah ya ce kar ku yi wannan. Wa ta'awanu alal birri, ku yi taimakon juna bisa aikin alheri, abin da aka hore ku, wa taqwa, da tsoron Allah, barin abin da aka hana shine tsoron Allah. Wala ta'awanu, kar ku taimaka wa juna, alal ismi, bisa saɓan Allah, wal udwana, da ƙetare iyaka cikin haddodi. Wa taqullaha, ku ji tsoron uqubar Allah, ku bi Allah. Inna Allaha shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne liman khalafahu, ga wanda ya saba.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب أن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
A riƙa yin kaɗan kaɗan ma. Ba musaffa ba ce. Allah ya ce hurrimat alaikum almaitatu. Allah ya ce an haramta muku bunga, akaluha, kar ku ci. Wa damu, an haramta muku jini mai kwarara in an yi yanka, kar ku ci. Wa lahmul khinziri, an haramta muku naman alade, kar ku ci. Wa ma uhilla li ghairillah, da abin da aka kururuta ga wani Allah bihi, da yanka, duk abin da aka yanka da sunan wani aljani ko wani mutum ba Allah ba, kar ku ci. Wal munkhaniqa, da wadda aka makare, an gane ko, almaitata khanqan, wal mawquza, da wadda aka mangare da bugu, wal mutaraddiya, da wadda ta faɗo daga sama ƙasa, sai suka zamanto sun kai halin da ba za su rayu ba, aka yi maza aka kawo wuƙa aka yanka, kar ku ci. Wan natiha, da wadda aka tunguje ta da ƙaho, ita ma an ga ba ta rayu ba, aka maza aka yanka, kar ku ci. Wa ma akala sabu'u, da abin da namun dawa suka ci kamar zakoki, in sun kai matuƙar da an bar su ma ba sa rayu ba, ko kun yanka kar ku ci. Illa ma zakkaitum, Sai abin da yankan ku ne ya kashe abin ba raunin ba. Wa ma zubiha ala nusubi, da abin da aka yanka shi bisa gunki ko tsahi, wannan karku ci. Wa an tastaqsimu, kuma kar ku nemi hukunci bisa zulama da kibban tuba, wannan shi ma haram ne. Zalikum, wannan abin da aka zana kar ku yi fusukun wuta ne daga da'a. Wa nuzila, an sauko da wannan ranar Arfa shekara ta hajjin bankwana. Allah ya ce al yau yau ɗin nan ya isa allazina kafaru min dinikum, kawurai sun ebe kamna daga addinin ku musulunci, an tartaddu anhu, sun tabbata ba za ku yarda ba ku bar musulunci ba da damihim bi sauko halal da haram. Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imomi na da cikawar addini da shiga Makka cikin aminci. Wa raditu lakum al-islam dina, ya ce kuma na yarda muku musulunci shine addini, addinin duk ba musulunci ba bata ne. Fa man tsirra, wanda aka buƙatar bi maka masa cikin yunwa mai tsanani, ila akali ma shay'in mimma hurima, ya zuwa cin wani abu da aka ce kar a ci alaihi gare shi, fa akalahu, sai ya ci dan kar ya mutu. Gaira mutajanifin, ba dan mai karkata ba, li ismin ga aikin sabo, fa inna Allaha ghafurur lahu ma akala. Allah mai mishi gafarar abin da ya ci ne da hima mai jin kai bihi da shi, bi ibahatihi cikin halittawa lahu gare shi, bi khilafil ma'i, sabanin mai karkata li ismin ga zunubi aw min tabisin bihi, ko mai cuɗanya da aikin zunubi kar ya ci. Ka kaɗi ɗariƙi ɗan hoshi bai samu barango mai cikin cin wannan warbagi da mai shishigi masalan, fala yahillu lahu akal, bai halatta ba su ci wannan abin da aka ba da rangwame.
يسألونك ماذا أحل لهم. قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
A lokacin da Allah ya bayyana halak kuma ya zo da abubuwan da ba a ci daga cikin wanda aka yanka, in dai yankan ba shi ba ya kashe. Sai suka komo da tambaya suka ce wa annabi, yas'alunaka, suna tambayar ka ya ma'aiki, ma za uhilla lahum, to kuma me aka halitta wa mutane min tsami na abinci? Allah ya ce qul, gaya musu, uhilla lakum at-tayyibatu, an halitta muku abubuwa masu daɗi. Kun ga a nan kenan ba taba ko ba giya. Yau uhilla lakum at-tayyibatu al-mutalazzatu aka ce masu daɗi. Duk abin da ba shi daɗi haram ne kawai. Allah ya ce wa ma allamtum min al-jawarihi, da abin da kuka sanar daga masu raunatawa na karnuka da namun jeji da tsuntsu, in suka kama muku naman dawa wanda shari'a ta halitta a ci, ku ci. Mukallabi na kuna masu farauta, tu'allimuna hunna, ku sanar karnukanku da shahukanku, mimma allamakumullah, daga abin da Allah ya sanar da ku na ladabin ilimin farauta. Fakulu, sai ku ci, mimma amsakna alaikum, daga abin da suka kama muku, wa in qatalnahu, ko sun kashe, bi allam ya'kulna minhu, idan har ba su ci ba, bi khilafi ghairil mu'allama, sabanin karen da ba a koya wa farauta ba, fala yahillu saiduha, ko ya kamo bai halitta ba a ci. Wa alamatuha, alamar karen da ya iya farauta, an tustarsala idza ursilat, in an shuna shi ya tahi, wa tunzajaru idza zujirat, in an tsaida shi ya tsaya, wa tamsiku saida, ya kama farauta ya riƙe, wala ya'kulu, bai ya ci, minhu daga shi. Wa aqallu ma yu'rafu bihi zalika, mafi karamcin yadda za a san ya iya farauta, salasa marratin, in yayi sau uku daidai. Fa in akala minhu, in kare ya kama ya fara ci, fa laysa mimma amsakna ala sahibiha, wannan kai mai kare ba kai bai kamawa, kanshi ya kamawa, karka ci. Fala yahillu akaluhu, bai halitta ba a ci, kama fi hadisi sahihaini, yadda ya cikin hadisi na Buhari da Muslim, anna saida sahmi, ita farautar kibiya, idza ursila, in an halba kibiya, wa zukira ismullah, aka yi bismillah gurin halba kibiya, alaihi, ga naman farauta, ka saidil mu'allami, ya zama kamar farautar naman dawa wanda ya aka koyi farauta, min jawarihi, daga karnuka da shahuka. An gane, in ka saki kibiyarka da bismillah ga barewa, sai ta je ta kafa barewar kuma barewar ta mutu, to in ka je ka tarda ta nan ya halitta ka ci. Wa zkuru smallahi alaihi, ya ce ku ambaci sunan Allah in za ku saka kare ko za ku harba kibiya. Wattaqullaha, ku san tsoron Allah, inna Allaha sari'ul hisabi, Allah mai gaggawa da hisabi.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
Allah ya ce al-yawma, a yau, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku abubuwa daɗaɗa.
Kuna ji ko? Wa da'amul ladzina utul kitaba, an halatta muku abincin nasaru da Yahudawa, hillul lakum, abin halal ne ku ci. Wa da'amukum, kuma abincin ku hillul lahum, halal ne su.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Utul kitaba daga iyan Yahudawa da nasaru min qablikum gabaninku, hillul lakum an tankihu wannan ya halatta su ma ku arma an kuna son su. Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, an kun ba su, wala muttakizi aka danin, ba masu riƙe wani abokai ba a ɓoye suna alfasha da su. Wa man yakfur bil limani, wanda ya kawurta da alƙawarin Allah, faqad habida amaluhu, hakika aikin shi ya ɓaci managarci wanda ya gabanin wannan. Wala ya taddu bihi, ba za a ƙirga ba, wala yusabu alaihi, ba a bashi lada. Wa huwa, shi mai kawurci, fil akhirati, a lahira, min al khasirin, iya daga cikin tababbi, idza mata alaihi, in ya mutu a haka bai tuba ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, idza qumtum, in kun tashi kun yi nihi ila salatu zuwa sallah, wa antum muhdisuna, a jikin ku ga kari, amma kari ƙarami. Yace fa gasulu wujuhakum, ku wanke huska, alwala ake nema kenan. Wa aydiyakum, ku wanke hannuwanku, ila marafiqi, zuwa kusurwar hannu. Amma kuntum junuban, an kun zamanto da janaba kuma ba alwala ba za ku yi, faɗa haro ku yi wanka. Wa in kuntum marada, an kun zamanto ku ko da lahiya, rishin lahiyar da ruwa ke cutuwa, Allah ya ce au ala safarin, ko kuna bulaguro babu ruwa, au da ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gida, aw lamastum nisaa, ko kun taɓa mata, falam tajidu ma an, babu ruwan da za a yi wanka. Allah ya ce fata yamma ku yi taimama kan nan ku yi sallah, sa'idan, guri ɗayiban mai tsarki, fa musahu bi wujuhikum, ku shahi huskokin ku, aidiya ku aidikum, da hannuwanku, minhu, daga wannan.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce famsahu, ku shafa, bi wujuhikum, ga huskokin ku, aidikum, da hannuwanku, ma almirfiqaini, tare da kusurrin hannu, minhu, daga shi. Ma yuridu Allah, Allah bayyanihi da yaja Allah dan ya sa alaikum, gare ku, min harjin, daga kunci. Saboda haka ya halitta muku taimama a inda babu ruwa dan kar ku kuntata. Ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajin, Allah bayyanihi dan ya sa gare ku daga wani kumci, bima farara alaikum, daga abin da ya faranta na alwala ko wanka ko taimama. Walakin, amma, yuridu, Allah nihi yake, da ya tsahira kuma dan ya tsarkake ku, min al ahdasi, daga karira da zanubai, wala yutimma ni'matahu alaikum, dan Allah ya cika ni'imar shi gare ku da addinin musulunci, shari'o'in addini, la'allakum, hakika ko tashkurun, za ku gode wa ni'amahu, ni'imomin Allah.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Wani ɗan gurbi haka na kafa. Allah ya ce to ɗan Yahudu ne ba za su bai ba kowa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Yanzu ayin kuka lura kan a ce Yahudawa sun ba da wani abu, Kirista sun ba da. Eh, baka sai dai a riƙa Yahudawa baka ganin su. Suna nan ko ba su iya kyauta. Bai bar da hukulihim saboda tsananin ruwa su. Eh mana ruwa gare su. Kun gane ko? Allah ya ce am yahsuduna nasa, ko hasada suke wa mutane annabi. Alama atahum Allah min faralihi, ga abin da Allah ya baiwa mutane daga faralar Allah na annabci da yawan mata. Ya tamannuna zawalahu, suna burin wai ya gushe anhu, daga annabi. Wa yaquluna, Yahuda suna cewa law kana nabiyyan, ai da annabi ne, lashtagala anin nisa, da bai ya kula da mata. Allah ya ce baka ta na ala Ibrahima, ai mu muka baiwa iyalin Ibrahim, kakan shi kamar Musa da Dauda da Suleiman, alkitaba, littahi, wal hikimata, muka ba su annabci, wa atainahum mulkan, muka ba su mulki azima mai girma. Fa kana li Dauda Ya zama Annabi Dauda tis'a wa tis'una imra'a, matar shi 101. Wali Sulaiman alfun, Annabi Sulaiman matar shi 1000, ma bai na hurra wa sariya, matar arme 300, kuyanga 700. Me ya cuta annabcinsa? Annabi mai mace tara kawai har kurka ciya da annabi ne bai kula ba da mata. A'a, da ku adalai ne dai da kun ce annabi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allah ya ce fa minhum, daga cikin Yahudawa da Nasaru, man amana bihi, akwai wanda ya ba da gaskiya da annabi yanzu ma. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin sa akwai wanda ya bujira daga shi, fa lam yu'min, bai gaskata ba. Wa kafa bi jahannama, ya isa ga wuta sa'ira azaba, liman la yu'min, ga wanda bai ba da gaskiya da annabi.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafirta, bi ayatina, da ayoyin mu, sawfa nuslihim, a sannu za mu shigar da su nara wuta, yuhtaraquna fiha, a kona su ciki.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya ce kullama nadijat juluduhum, ko da yaushe fatar yan wuta ta ƙone, Allah ya ce baddalnahum juludan, sai mu sabunta musu fata, gairaha, ba wannan ba, bi an tu'adu, a maida ta, ila haliha, kamar yadda take sabuwa, al'awwal, na farko, gaira muhtarika, kamar bata ƙone ba, li yazuqul azab, dan su dandana azaba, su gogaggeniya da ita, dan ita azaba daga fata take kamawa, in babu fata babu azaba. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana, ya kasance, aziza, ma'abocin buwaya, la ya'jizuhu shay'un, wani abu bai gagara shi, hakiman, mai hukunci, fi khalqihi, cikin halitta.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Allah ya ce wallazina amanu, wanda sun ba da gaskiya da Allah, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta, farilla da nafila. Allah ya ce sanudkhiluhum jannatan, za mu shigar da su aljanna, tajri, tana gudana, min tahtiha, ƙarƙashin ta, al-anharu, koramai, khalidina, suna abin kaddarawa dawama, fiha, cikin ta, abadan, har abada. Lahum, na ga yan aljanna, fiha, cikin aljanna, azwajun, mataiku, mudahhara, tsarkakakku, wanda ba su haira, ba su shace majina, ba su hutsari. Wa nudkhiluhum, za mu shigar yan aljanna, zillan, inuwa, zalila, madawwamiya, la tamsasuhu shamsun, wanda rana ba ta gusa ta, huwa zillul janna, ita ce inuwar aljanna.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Eh, inuwa mai kauri wanda ba ta ciwa. Wanda ba a ce ko dan gusa. Ha? Me
Allah saka.
To sai a yi addu'a ko akwai tambaya? Ai, hutsari kake ji ko shi ke? To, a wa annabi salati. Wanda suke da tambayoyi su yi haƙuri sai gobe. Amma gobe mu zo da wuri saboda a rarrage karatun, mun yi fashi da yawa. Insha Allah, to a wa annabi salati. A riƙa zo mun da shi, haka man cewa yawa. A wa annabi salati sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi ayatul kursiyu da laqad ja'akum da ilafi. Allah bai ƙasar mu zaman lafiya da manyan mu da ƙananan mu. Allah ba mu haɗin kai. Allah ka hudo arzikin mu na ƙasa da na sama. Allah ka ba mu ilimi. Ya yi kyau. Yawa, yara masu sa reza suna yankawa mutane sirdin inji. Da Allah sa. Ayi qul huwallahu uku. Wani yana barin addu'a ga uwar shi ba ta lafiya ta. Yi alhamdu uku uku. Allah raba mu da jahilci, Allah raba mu da talauci, Allah raba mu da kasala, Allah ba mu zama lafiya.
Allah ba mu damuna mai albarka. Allah ba mu kuɗin awo. Allah ya shirye ɗiyanmu, Allah ya shirye matanmu. A yi alhamdu ɗaya ɗaya, wani yana barin addu'a ga uwaye.
Amin. Amin malam.
Amin. Amin. Allah ya yarda. Amin, duniya da lahira.
Amin.
A yi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan kafa uku. Allah ya hudda ƙasar nan tamu daga ta.
Amin.
Mu ƙara dai alhamdu guda guda. Allah ya shiri ɗiyanmu, Allah ya shiri matanmu.
Wani bawan Allah yana bai da lafiya, yana bara addu'a Allah ba.
A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga marasa lafiya. A yi alhamdu ɗaya ɗaya ga ƙasar tamu, Allah ba mu zama lafiya.
Wanda zai tada fitina bai da rashin.